Bismillahir Rahmanir Rahim. Canjin ƙaddara kashi na uku. Nasir! Muryar Benazir ce ta katse mutumin daga ida furucin da ya fara. Da sauri ya juyo a firgice. Lokacin ne nima Afra na samu ikon kare masa kallo. He's very giant and handsome man. Ba zai wuce shekaru 29 ba. Fari ne sosai, yana da sexy ears da suke a lumshe, sai hancinsa pointed, masha Allah, yana da cut lips madaidaita. Ha ha ha! Benazir ta kashe da dariya ganin yadda Nasir ya tsaya yana kallonta baki buɗe. Ƙarasawa ta yi gabansa, ta sa hannu ta rufe masa bakinsa da ya buɗe, don ba ƙaramin tsorata ta yayi ba da ya ganta a bakin ƙofa. Then wace ce ɗayar? Who did just hug right now, and why did you feel connect to her? Who is she? Yana ƙoƙarin juyawa Benazir ta jawo hannunsa tana dariya tana jan sa waje. Juyo da kansa yana ƙoƙarin hango wadda ya runguma a tsaye kamar statue. Ya hango bayanta ɗaure da towel ɗin Benazir lemon green, gashin kanta ya sauka har gadon bayanta. Sabara kuwa ta gama daskarewa a wajen. Yau ne ranar farko da namiji ya taɓa jikinta closely, dan namijin daga likitoci idan ba ta lafiya sai ya Abdul, sai kuwa Najib da ya riƙe mata hannu yau. In ba haka ba ko finger ɗinta bata bari namiji ya taɓa haka nan. Lokacin da Benazir ke jan Nasir waje bayan ɗauke kansa daga kallon bayan Safura, daidai lokacin ita kuma ta juyo don ganin ko waye wannan. She is 100% sure ba Najib ba ne, don yadda ta ji embarrass ɗin shi. Astagfirullah, ta faɗa tana niyyar zama saman gadon. Benazir da ke shigowa ɗakin riga ta miƙa mata. "I'm really sorry, ɗazu mijina ya yi laifi, bai san na yi baƙuwa ba ne. He thought I'm the one." Tana faɗar haka fuskar ta ɗauke da murmushi. Safara ta yi murmushin yaƙe. "Ba komai, I'm also sorry. Ki saka rigan, I'm sure za ta miki tun da size ɗinmu ya zo ɗaya." Kaɗa kai Safura ta yi ta ce, "Na gode." Benazir ta ƙarasa wurin kayan Safura da ke yashi a ƙasa. "Za ki bar su a nan ko idan an wanke zan ba Najib ya bayar miki?" Safura ta gyara zaman rigar jikinta ta ce, "No, haba, zan tafi da ita. A hakan ma na gode sosai, Allah ya biya ki da aljanna." Benazir ta yi murmushi. "Allah ya biya mu da aljanna zaki ce." Leda ta ɗauko ta saka kayan a ciki, sannan ta miƙa wa Safura. Fitowa suka yi a tare. Safura sai godiya take wa Benazir. Benazir ta ce, "Ba komai wallahi, ai yi wa kai ne." Har ƙofar fita ta raka Safura. Safura ta dafa goshinta ta ce, "Oh God, na manta ina student ɗina." Benazir ta yi dariya. "Ya gudu BQ, ya ɓoye don kada yayansa ya gansa." Safura ta yi murmushi. "Idan ya fito a ce masa na gode kuma na tafi, sai mun haɗu a school." Benazir ta ce, "To, zai ji insha Allah, a gaida 'yan gidan." "Za su ji," cewar Safura kafin suka sakar wa juna murmushi suka yi bankwana. Safura ta fice. Da sallama ta shiga cikin gidansu riƙe da ledar kayanta a left hand ɗinta. Ta nemi mom ɗin Hajjo ta sanar da ita abin da ya faru. Lokacin tana kan napep, amma Hajjo bata ɗauka ba. Tana shiga tsakar gida ta iske Ikilima da Hajjo a zaune suna shan kankana, sai amma da ke gefe tana ƙoƙarin ɗaukar ruwa a firij. Da gudu Ikilima ta ƙarasa wurin tana oyoyo, ya Safara na ta dawo. Da ƙarfi Ikilima ta faɗa jikin Safara ta yi hugging ɗinta. Leda kayan da take riƙe da ita ta faɗi ƙasa, kayanta da suka yi staining jini suka zube ƙasa daidai kan idon amma. Bayan tafiyar Safara daga gidan, Benazir ta koma ciki. A falo ta tarar da Nasir a zaune in deep thought. Ƙarasawa ta yi wurinsa ta sa hannu ta shafi sumar kansa mai santsi da laushi. "Darling, tunanin me kake yi ne haka?" Firgigit yayi ya ɗago lisassun idanunsa ya sauke su kan Benazir. "I'm just curious, Bena," ya faɗa yana sosar ƙasumbar gefen fuskarsa. Murmushi ta sakar masa sannan ta shafi gefen fuskarsa ita ma. "Tell me, what are you curious about?" Yayi shirin motsa leɓɓansa suka ji waƙar Justin Bieber "Sorry" na Ari. Haɗiye maganar zai yi Nasir ya yi, ya kalli Benazir da fuska ɗauke da mamaki. "Wayar waye ke ringing?" Benazir na jin waƙar ta gano wayar Najib ce, dan shi kaɗai ta sani mai irin wannan ringing tone ɗin. Maybe wurin gudun ganin yayansa ne ya manta da ita a nan. Kyafta ido ta yi tana murmushi. "I think," tana magana tana lalubar wayar daga bayanta kan kujerar da suke, dan a nan take jin sautin na tashi. Nasir ya yi rolling brown earbuds ɗinsa kamar ringing tone ɗin Najib ne ko? Ya juya ya kalli Bena da alamar tambaya a fuskarsa. "Najib ya zo ne?"
Yake faɗa yana jiran amsarta. Benazu ta washe baki, "No, ya za a yi ya zo, darling? Remember sun fara exam fa, and also ka manta yana fushi da mu." Nasir ya ƙura mata ido, "Tell me the truth, Bena. Najib is in this house ko?" Bena na ƙoƙarin latsa wayar Najib ta bayan Nasir ta ce, "No, haba, zan maka ƙarya ne?" Nasir ya taɓa baki, "To wayar waye?" Bena ta ɗan tsaya na saƙon tana tunani kafin nan ta ce, "Yes, wayar baƙuwata ne." Nasir ya kalle ta, "Yauwa, maganar baƙuwarki." Da sauri Bena ta miƙe, "Hold on, darling, na fara jin ƙauri a kicin shaf. Na manta ina dafa maka Indomie wallahi." Kafin Nasir ya yi yunƙurin tsaida ita har ta shige kicin ɗin abinta. Gidan Safara. Salatin Amma ne ya jawo hankalinsu Safara gare ta, a tare suka kallo sashen da take. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama na faɗa ai. Ina malam? Fito ka gane wa idonka. Ni dai na san da walakin a ce katuwar budurwa irin wannan ta ki aure har kawo wannan lokacin." Ware ido Safara ta yi ganin sitanin kayanta a hannun Amma, tana ɗagawa tana shela. Hajja ta ƙarasa wurin Amma, "Mai ya faru ne kayan Safara?" Amma ta ɗago wa Hajja, "Kalla ki gani, dama ke ce uwar kare ta ai, yanzu gashi nan ya fito fili." Kayan Hajja ta kalla ta ce, "Mai ya faru a kayan?" Amma ta ja tsaki, "Dama haka zaki tambaya ai, ba kya ganin jini ko ina? Kalla, kalla." Sai a lokacin idon Hajja ya kai kan jinin da ke malale zanin Safara. Amma ta sake kwalawa kawu kira. Daga cikin ɗakin sa ya fito yana gyara zaman hular da ke kansa. "Ke wai lafiya kike cikawa mutane gida da ihu?" Amma ta shiga daddaga kayan Safara tana nuna wa kawu Ali, tana ƙara crossing abun. "Dama na faɗa muku ai, ba wani aikin da take zuwa sai bin maza, shi yasa ta ƙi aure. Yawon daruranta ne ba ta son bari." Wani irin kallo Safara ke bin Amma da shi, dama tsananta da ta yi har ta kai wannan digiri ɗin. Kafin ta ankara sai saukan mari ta ji a fuskanta. Ɗago da rinannun idanunta ta kalli kawu da ya ɗaura fuska a fusace ya nuna ta da yatsansa. "Ke Safara'u, yanzu mu zaki wa wannan abun kunya ko? Daman abin da ya hana ki auren kenan. Duk shekarun nan dama yawon banza kike yi, kika maida mu ƙananan mutane." Duka kawu ya shiga jibgar Safara'u. Kilima na kuka tana faɗin, "Wallahi baba na sanya Safara'u ba za ta aikata haka ba." Amma da ke gefe ta kai wa bakin naushi, "Yi wa mutane shiru, abu gashi nan a fili." Safara Hajjo gaba ɗaya kasa yunƙurin komai ta yi, wata zuciyar na zuga ta ta yarda da abin da Amma ta faɗa, wata kuma na tunasar da ita halayen Safara. Ba za ta taɓa aikata hakan ba. Sai da kawo Ali ya gaji da kansa kafin nan yana huci a fusace ya ce, "Na baki nan da sati ɗaya, idan har baki kawo mijin aure ba ki sani." Kawu ya ƙara sa'i da sawa don sallamar yaya Abdul da suka ji. Ƙarasa Abdul ya yi ciki, tun a zaure yake jin tashin maganganu. Tsaki kawai kawu Ali yayi ya basar ya shiga gaba. Tsaki kawai kawu Ali yayi ya bar gidan gaba ɗaya. Ikilima ce ta yi saurin ƙarasa a wurin Safara'u, ta rungume ta sai kuka take yi abin tausayi. Ya Abdul bai ce komai ba ya shige ɗakin Hajju. Hajji na ganin ya shige ɗakin shiru ya sa ta bi bayansa tana yi wa Ikilima sanin da ta shigo da Safara'u ciki. Kada kai kawai Ikilima ta yi, sannan ta taimaka wa Safara'u da ke rusar kuka suka shige suma. Nan aka bar Amma sai ƙara maimaitawa take, ai da ma ta faɗa da walakin goro a miya. Ha bala bala bala, shiru ɗakin kake ji sai shekar kuka Safara'u kawai da ke tashi. Ya Abdul ya kalli Hajjo, "Ina wuni, Hajjo?" Hajjo na ƙoƙarin sake taguminta ta ce, "Au, ba mu gaisa ba fa." "Lafiya lau, ashe kun shigo garin, ya iyalin fa?" Ya Abdul na kallon Safara ya ce, Suna gida, na bar su kalau." Ikilima da ke gefe sai lallashin Safara take tana kwantar mata da hankali. Ya Abdul ya ɗaga murya, "Wato ku kun manta yadda ake gaisuwar ne ko?" Duk Safara na cikin ƙunci da takaici, sai da ta ɗago a hankali ta ce, "Ina wuni yaya," da dasasshiyar muryarta. Ikilima ma ta nutsu ta ce, "Ya ina wuni, ka zo lafiya? Ya su Anti Fati da Adnan da Aliya?" Abdul na ƙoƙarin ajiye wayar sasan sannan saman bed ɗin Hajjo ya ce, "Suna lafiya, ina Aiman fa, yaron Ikilima?" Ikilima ta ce, "Yana wurin kakarsa, ka san na yaye sa." Hajjo ganin kamar Abdul bai fahimci komai da ke gudana a gidan ba sai ta ɗaga murya tana kallon Safara, "Yi shiru Safara mana Safara, ni na san ba za ki taɓa aikata haka ba.
Na san ke mai kyakkyawar ɗabi'a ce, kina da natsuwa da kamun kai, amma abin da ban fahimta ba shine ina kika samo jini a jikin kayanki, sannan ya aka yi kika canza kayan da ke jikinki zuwa waɗancan? Hajjo ta nuna jikin Safara. Bacin kowa ya sani a makaranta kike aiki ba a wurin sayar da kaya ba. Ɗago da rinannun idanunta ta yi da suka yi ja ta sauke sukan Hajjo. Kasa buɗe baki ta yi don harshenta da ya yi mata nauyi. Wani irin tsawa Abdul ya daka mata, ba kya ji ana magana ana tambayar ki ne? Safara ta lumfasa sannan a hankali ta sanar da su komai da ya faru. Sannan ta ce, Hajjo, har kiranki na yi na sanar muku amma baki ɗauki wayar ba. A take suka yi ajiyar zuciya. Hajjo ta ce, ƙwarai kuwa na ga kiran ki ɗazu, har ina tambayar Hudu almajirinsu ko Badamasi mai katin waya ya dawo ya je ya siyo min na kira ki. Zuwan Ikilima ya sa shaf na manta. Ikilima ta ce, dama na faɗa ai yaya Safara is innocent, ko ma dama a tare muke farawa da yaya Safara means. Wani kallo Hajjo ta watsa mata, a take ta ja ta tsuke bakin dan bakinta. Hajjo ta ce, ni yanzu matsala ta ɗaya, malam ya yi fushi ƙwarai da gaske kuma ya ɓata sati ɗaya ta fito da miji. Abdul ya tsaye da ita, shafa hancin sa yayi, Hajjo, ni zan tafi da Safara a gidana. Fatima da yara dama suna can, dama hutun sati 2 za mu yi, mun shigo Katsina tun ƙarfe 2 na rana, amma saboda wani aiki da na tsaya yi a hedikwata shi yasa na kai su gida kawai na je. Yanzu ma ban faɗa musu zan shigo nan ɗin ba. Kaɗa kai Hajjo ta yi, gaskiya kam hakan zai fi, don amman ku kam habaici za ta rinƙa yi wa baiwar Allah. Bayan kwana 3 Safara ta koma gidan ya Abdul da zama, har hutu ta ɗauka a sukul na kwana 2 da ta yi, hankalinta kwance, addu'a kawai ta sa a gaba. Kullum tana tare da Adnan da Adiya su yi ta mata shirmansu na yara. Fati kuwa dama suna shiri sosai da Safara, don komai na aikin gidan Safara ce ke yi masu. Ya Abdul da kuwa da Hajjo hankalinsu ya ƙi kwanciya don al'amarin Safara da alamar tambaya a ciki. Abdul dai da taimakon wani mutumi makwabcinsu ya samu labarin wani malamin sunna. Hajjo ya sanarwa ta ce, to Abdul, sai mu gwada sa'ar mu a can, amma babanku ya sha zuwa wurin malaman can su ce ba komai a tare da ita. Numfasawa Abdul yayi ya ce, Hajji, akwai fa malaman nan yan basaja, kuma ke ma kin san halin baba, yanzu haka ma an make kai sa wuraren yan tsibbinta. Kada kai Hajji ta yi ta ce, to Allah ya sa mu dace. Abdul ya amsa da amin kamin nan ya fice. Abdul tare da taimakon makwabcinsa suka je gidan Malam Muhammad da ke unguwar Kwado. Dattijo ne mutum mai kamala, sun faɗa masa komai akan matsalar Safara. Kada kai kawai yayi kafin nan ya ce yana so ya kanta don akwai tambayoyin da yake so ya yi mata. Washe gari da ƙyal Safara ta yarda ta bi Abdul, don a ganinta kamar ba su yarda da ƙaddara ba ne. Sun je wurin Malam Muhammad ya shiga yi wa Safara tambayoyi tana ba su amsa dalla-dalla. Daga bisani ya kalli Abdul, to zan iya cewa dai al'amarinta kawai jinnu a ciki. Duk da bata taɓa nuna alamunsu ba, amma tabbas akwai sa hannunsu. Da mamaki suka bi Malam Muhammad da kallo. Gyara zama Malam Muhammad yayi ya ce, wato muna yawan samun wannan matsalar ga 'yan mata sosai, wasu ma sai kaga sun yi auren amma ba kwanciyar hankali a cikin shi rayuwar auren, wasu kuma aljanun auren su suke yi ma, wasu kuma aljanun saduwa suke yi da su, don haka ko so ɗaya ko su hana maza zuwa wurinsu ko kuma su rinƙa korar musu samarin, ko su sa ita yarinyar ta tsani aure kwata-kwata. Amma ita matsalar nata da sauƙi, ba su shige ta ba saboda ibadarta da ta tsare addininta, amma suna hana samari kusantar ta, ba wai suna jin ƙin ta ba ne ba, a'a suna son kusanta ta su sansanta, amma suna jin kamar ta fi ƙarfin su ne. Yawan ciwon kai da take samu duk su ne, da mafarkai barkatai da yawan son zama a kaɗaici. Abdul ya gyara zamansa ya ce, to malam, yanzu ya za a yi? Malam ya ce, zan ba ta magungunan ta rinƙa sha, ta kuma yawaita zama da alwala. Ta yawaita karanta Alkur'ani safe da yamma, ta kuma rinƙa rufe jikinta a koyaushe, balle idan za ta fita. Safara dai da kallo take bin malamin. Abdul ya yi masa godiya sosai sannan suka fice. Cikin kwanaki 2 Safara ta tsinci kan jikinta so ta tsinci ta.
Safara ta ji canji sosai a jikinta, yanzu ba ta jin wani kunci a zuciyarta. Ganin haka da Abdul ya yi yasa ya ce su shirya duka su je gaida Hajja yau. Da yamma Fati ta fito cikin shirinta, ɗakinta Safara'u take ta nufa, zaune ta iske ta tana shirya Aliya a gaban dressing mirror. Adnan na daga tsaye saman gado riƙe da rigarsa a hannunsa yana damun Safara, "Anti Safara, ni ma ki sa mai riga." Aliya ta jiyo ta wani murguɗa masa baki, "See you, duk girman ka, you don't even know how to put your shirt on, shame on you." Adnan ya ɗaura fuska ya sauko daga gadon yana shirin dukan Aliya. Safara ta riƙo hannunsa da sauri, "Come on, darlings, me ya sanya kuka fiye fitina ne, ha? Ina kuke? Ku yi sauri mu tafi please, Abdul na waje yana jiran mu fa," cewar Fati da ke ƙoƙarin shigowa cikin ɗakin. To jama'a, duka duka a nan zan dakata. Ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.